Ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood, mai unguwa Sani Mu'azu, ya yi wa abokan gaba raddi. An naɗa fitaccen jarumi Alhaji Sani Mu'azu sarautar mai unguwa na unguwar da ake kira Ali Kazaure da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa cikin garin Jos, babban birnin jihar Plateau. Kafin naɗin nasa shine galadiman unguwar. Wata majiya ta shaida wa mujallar fim cewa sabon mai unguwar ya yi takara mai zafi da wasu masu neman sarautar kafin Allah ya sa jama'a su zaɓe shi. Sani Mu'azu mutum ne wanda ya ba da gagarumar gudunmawa a unguwar, inda yakan yi faɗi tashi don kyautata zamantakewa a tsakanin jama'ar unguwar da ma na garin Jos baki ɗaya. A fagen sana'ar fim ko babba ne, domin yana daga cikin manyan jagororin masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. Sani, wanda producer ne kuma darakta, shine shugaban kamfanin harkar fim na Lenscope Media Limited Jos. Shine shugaba na farko da ya jagoranci ƙungiyar masu harkar fina-finan Hausa, wato Motion Pictures Practitioners Association of Nigeria, MOPPAN. Ficensa ya sa ya karu a wajen masu kallo cikin 'yan watannin nan saboda fitowarsa a matsayin gwamnan jihar Alfawa a shirin drama na kwana 90 na gidan talabijin ɗin Arewa 24 da ke Kano a Najeriya. Banda rawar da yake takawa a Kannywood, ya kuma fito a fina-finan kudancin ƙasar nan, wato Nollywood. A saƙon murnar zaɓensa da ya yi, wanda ya tura ta social media a daren ranar zaɓen, Sani Mu'azu ya yi godiya ga Allah da kuma waɗanda suka zaɓe shi a matsayin mai unguwa, sannan kuma ya yi raddi mai zafi ga mutanen da suka nemi hana ruwa gudu a takarar tasa. Ya rubuta saƙon ne da Turanci, amma mujallar fim ta fassara shi kamar haka: Ina farin cikin miƙa godiya ta ga dukkanin jama'a masu zaɓe waɗanda suka wakilci yankuna uku na unguwar Ali Kazaure, waɗanda suka zaɓe ni a matsayin sabon mai unguwar yankin. Tare da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala na ɗau wannan matsayi domin ko kaɗan ban tsara zama hakan ba. Dama can ina da muƙamin sarauta inda ake damawa da ni a cikin al'amuran jama'a. Na ɗauka da cewa ayyukan da ke gabana sun ishe ni, saboda haka lokacin da aka matsa mini cewar in shiga wannan takara, na amince ne ba da ɗoki ba. Sai dai na roƙi Allah da ya fallasa abokan gabata ta wannan tafiya. A ƙarshe na yi alkawarin zan yi aiki tare da kowa da kowa ba tare da tsoro ba ko nuna bambanci ba. Na sha alwashin zan riƙe kowa bisa gaskiya da adalci. Zan ci gaba da yin aiki don haɓaka ci gaban unguwata da ma al'umma baki ɗaya da dukkanin ƙarfina domin amfanin kowa da kowa. Na ƙudiri aniyar zan rungumi kowa da kowa ba tare da nuna wariyar ƙabilanci ko addini ba. Na zama abin da na zama ne saboda ku, don haka babu wanda zan nuna bambanci. Abokaina, don Allah ku taya ni da addu'a a wannan sabon nauyi da aka naɗa min a matsayin mai unguwa. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu ta Altaharif TV domin samun labarai da rahotannin da suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, radio and television series drama da dai sauransu. Kada ku manta, ku danna subscribe, ku yi like, sharing, sannan ku yi comment akan bidiyoyin da muka ɗora domin samun damar ci gaba da kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Altaharif TV na maraba da ku a koda yaushe.